Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 58. A bakin gate ɗin Cilantro Hotel ya yi parking suka fito. Kowannensu na kallon wajen ya tsaru iya tsaruwa. Ga wani view bene. A jere suka tafi gwanin ban sha'awa har suka ƙarasa ciki. Ashe already ya riga ya yi booking ɗin house ɗaya wanda aka yi decorating, ga light candles gwanin sha'awa. Tables biyu ne a ciki, suka shiga suka zauna suna facing ɗin juna. Siyam da Ahmadi table ɗaya, Aisha da Din kuma da Yazid table ɗaya. Masu kula da wajen ne suka taho da menu. Aisha dai drink kawai ta yi ordering, haka ma Din. Yazid ne aka kawo masa shawarma da coke. Wani cool Indian music ke tashi a wajen. Aisha ta kunna game ɗin soccer ta miƙa wa Yazid, wanda musamman saboda shi ta yi downloading. Murmushi Din yayi yana kallon ta ya ce, "Wato kin gama sanin halin yaron naki. Haba, wannan ina ruwansa shi da ba Hausar yake ji ba. Ke dai na gane wayonki." Murmushi ta yi ta buɗe drinks ɗin nata ta zuba cikin cup ta ce, "Gaskiya I like the place, very calm and beautiful view." Yeah, ya dace da ke kuma. Thanks yaya. I can do anything for you, my love. Da a ce rai guda biyu ne da na cire ɗaya na ƙara miki Aisha. Ba zan iya furta irin ƙaunar da nake miki ba. You are the most precious gift I ever had in my life. I love you so much. Allah ya bar min ke har cikin aljanna. Allah ya sa kina daga cikin matana na can. Lumshe ido ta yi tana jin daɗin kalaman nasa har cikin zuciyarta. Haƙiƙa Din ya gama mamaye dukkan ilahirin lungu da saƙon jikinta. Rabin raina, yayana. Hannu ya saka ya kama pants nata yana mata wani kallo. Lumshe ido ta yi tana ƙara narkar mata da zuciya. Dan Allah ki zauna da ni har ƙarshen rayuwata. Kar ki tafi ki bar ni, zan iya mutuwa idan na rasa ki Aisha. Ina tare da kai har zuwa numfashina. Love you so much. Can you dance with me? Waro ido ta yi tana kallon sa da mamaki. Wani killer smile ya saki mata ya ce, "Yes. Book the whole place saboda ke Aisha. Ina son nuna miki irin ƙaunar da nake miki. I can't do anything for you, kuma ina son daren yau ya zama memorable one cikin tarihin rayuwarki with your permission." Kasa magana ta yi sai kallon sa take nan ya miƙa mata hannu. Bayan ya tashi tsaye ya ce, "Ready?" Ba ta da option, kawai ta miƙa nata hannun suka tashi. Ahmad ya juya yana kallon su. Yadda yake juya ta ya rungume ta ya mata peck, gaba ɗaya ya gama rikita ta. Haƙiƙa wannan dare ne na musamman a rayuwar Aisha. Domin ba za ta iya fasalta iya adadin farin cikin da Din ya sanya ta ciki ba. Yana mata raɗa, ya mata cakulkuli, ya taɓa nan ya taɓa can. Gaba ɗaya ya gama birkita mata lissafi. A haka suka kasance har wajen 11 kafin ya ce su koma gida. Ahmad kuma a hanya ya ce a sauke su, yau hotel za su kwana. Din ya ce bari sai gobe, amma ya dage ko aka yi dropping ɗinsu. Bayan sun koma ta kwantar da Yazid. Wani white bead ta ciro wanda ba ta taɓa sakawa ba. Mina ce ta siyo mata lokacin da ta je Sokoto gun dangin mijinta. Jigida ne hawa shida masu kyau da ɗaukar hankali. Ga kuma wani sound ɗin da suke bayarwa. Ga ƙamshi na musamman. Saboda har da kwalban turarensa ya zo. Chain na ƙafa ta saka tana faman murmushi. Yau ta san za ta gama haukata shi. Ta canja abin kwalliyar hanci ta saka wani so bold haka mai ɗaukan ido. Ta shafa kwalli bold style ya ƙara fito da idanuwanta. Duk wani abu mai muhimmanci sai da ta yi amfani da shi a wannan lokacin. Kafin ta shafa kan Yazid tana murmushi ta ja ƙofa ta fice. Yana da waya da Pretty ta ji yana cewa, "To why not ki bari sai ki yi submitting letter ɗin Pretty? Ban san saurin me ke ba." "No, it's not that way gaskiya, ki jira sai kin gama. Don't rush it. 'Cause ba lallai ki ƙara zuwa nan kusa ba." "Okay, to shikenan, if you said so, but ni want to assure you that ba za ki." Kasa ƙarasa maganar yayi a yayin da suka haɗa ido da ita. Wani killer smile Aisha ta sake masa kafin ta ƙarasa tana ɗaga masa hannu cikin wani salo ta ce, "Hey mijin sahiba, sorry for interrupting ko?" Ta ƙarasa zancen tana mai fari da ido. Wani wawan ajiyan zuciya ya sauke kafin ya ijiye wayar ya ci gaba da ƙura mata ido. Mamaki ne ya bayyana a fuskarta lokacin da ta ci karo da flowers ɗin da ya shirya bisa gadon ya yi designing har da jajayen rose flowers.
Shawo ta ya sa hannu ya fara shafa wet lips nata. "You look sexy, Angel." Lumshe ido ta yi ko salon maganar tasa na yau daban yake yi. Kasa magana ta yi saboda salon abin da yake mata. Juyo da ita ya suna fuskantar juna. Idanuwa suka ƙura a junansu. Hannu ya kai yana shafa smooth face nata. "Da zan iya fitar miki da zuciyata ki ga halin da take ciki akan son ki, Aishu. Ban san ta ya zan kwatanta irin ƙaunar da muke miki ba. I so much and will always love you. Thank you, yaya." Rungume ta yi kamar za a ƙwace mishi ita. Lumshe ido take faman yi tamkar mai shirin bacci. Din kuwa tun daga tafin ƙafarta ya fara bi yana shafawa a hankali yana kallon chain ɗin da ta saka mai matuƙar hankali. Mai matuƙar ɗaukan hankali. Haka ya ci gaba da haurawa har ya iso wajen waist nata. Gaba ɗaya Din ya gama kunce mata notuna a wannan daren. Ya nuna mata cewa salonsa sun fi dubu. Ya san Pretty ba daga nan ba, amma ko kama ƙafan Aisha ba ta yi ba a wannan fagen, domin irin yadda yake jin Aisha daban ne, bai taɓa jin haka a gurin Pretty ba. Kamar za su haɗiye juna a wannan daren haka aka kwana ana soyayya kamar yadda ya faɗa kuwa. Sai gabanin asuba misalin 3 kafin suka yi wanka suka koma suka kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya yi gaba da ita, wanda Din kuma gaba ɗaya ya kasa. Sai wani tunani yake a kanta. Yana jin tamkar ya tsaga zuciyarsa ya shigar da ita ciki. Fauzi ta kasa zama, sai shiga da fita ake akan wannan ciki da Kadi ta samu. Da farko ta ɗauka makirci ne, sai daga baya ta ga irin zazzaɓi da yawan jinyar da Kadi ke fama da shi. Kullum suna yawan zuwa asibiti tare da Abi, wanda ya gama susucewa a kan cikin. Kadi kuwa abin nema ya samu, sai wahalar da shi take, yau ta ce wannan, gobe ta ce wancan. Haka ake fama, Fauzi ta zama 'yar kallo don babu yadda ta iya. Kadi na falon sama gaba ɗaya yau ko zuwa ƙasan ta kasa, tana kwance kawai, gaba ɗaya jikinta kasala ke damunta. Ko abinci sai dai ta kira waya kafin Bilki ta hauro mata da shi, don haka take kwance a falon tana kallo. Fauzi ce ta fito daga cikin ɗakinta tana riƙe da kwaf, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta taho cikin falon ta zauna. Kallo ɗaya Kadi ta mata ta taɓe baki ta ɗauke kai. "Sannu da hutawa mai ciki," ta faɗa tana murmushi. "Yauwa, sannunki idan da gaske kike." "A'a ba mene, kawai na ga lokaci yayi da ya kamata a ce mun haɗa kai a cikin gidan nan tunda babu mai barin wani tsakaninmu. Gara mu haɗa kai mu riƙe mijinmu da zuciya ɗaya, ko kuwa?" Fauzi ta ƙarasa maganar tana kallon Kadi. Hakan na da kyau. Gara dai mu haɗe kanmu don na ji labarin ya fara neman wata bazawara a can ofis nasu. Allah ya bashi sa'a. To ni ko mata biyu ya ce zai shigar, meye nawa a ciki? Ikon Allah, ke ba kya kishi kenan. Wani shu'umin dariya Kadi ta yi kafin ta juya ido ta ce, "Ke kin san dai ba son shi nake ba. Ko ke nan da ke ta haukarki kawai ina taka miki birki ne don ban san rashin mutunci. Idan ba haka ba ke kishin me zan yi? Ni fa baya gabana. Bari ki ji in gaya miki, don haka ko mata dubu zai kawo babu abin da zai dame ni." Mamaki ƙarara a fuskar Fauzi, nan kuwa ta fara tunanin ko dai auren jari ne Kadi ta yi. Da ƙyar ta ƙirƙiro murmushi ta tashi ta miƙa mata kwaf hannunta ta ce, "Ga wani ɗan zoɓo da na haɗo, za ki iya sha. Kin san masu juna da kwaɗayi. Kai amma na gode sosai." Kadi ta faɗa a yayin da take karɓan kwaf ɗin. Murmushi Fauzi take ta koma ta zauna. Tashi ta yi ta ce, "Bari na je na ɗan kwanta." "Ok, a fito lafiya." Da wani mugun kallo ta bi bayanta. Kadi kuwa tana shiga ɗaki ta wuce toilet da kwaf ɗin ta tsiyaye ruwan da ke kama da ruwan jini. Cikin toilet ta yi flushing ta ɗauraye kwaf ɗin ta fito tana cewa, "A'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq. Shegiya, ni za ki gwada wa bariki? Ta Allah ba taki ba muguwa. Kina ji kina gani zan haihu sumul." Ajiye kwaf ɗin ta yi ta kwanta ta ɗauki wayarta tana danne-danne. Fauzi kuwa wani murna take, yau dai ta samu fuska gun Kadi. Haka za ta ci gaba da shige mata har sai ta samu ta cimma burinta, don ba za ta taɓa bari a samu nasara a kanta ba. Bayan azahar kuwa sai ga Mina ta zo gida. A tunanin Fauzi wajenta ta zo, sai kuma ta ga akasin haka. Suna gaisawa ta fara tambayar ta, "Ina Kadi? Me haɗin ki da ita?" Murmushi Mina ta yi ta ce, "Zumunci." "Ke fa algunguma ce Mina. Daga zuwa kawai sai ki maƙale wa mata, ina kika santa?" Fauzi kenan. "Kin manta irin wulaƙancin da kika nuna min last da na zo gidan nan? Au ya miki ciwo kenan, shi kenan za ki dawo kina zumunci da kishiyata? To ke me naki a ciki? Ban san munafunci da cin amana. Kina matsayin aminiyata ki dawo kina zumunci da kishiyata. Wai kura zai ce da kare maye. Akwai wacce ta kai ki cin amana?"
Fauzi, ko kin manta na tuna miki? Mijin Aminiya ki Aisha fa kika aure yanzu, ko kin manta ne? Fiki-fiki ta da idanu, za ta fara bala'i kenan. Khadija ta sako riƙe da bel da jaka a hannu tana kallon Mina ta ce, "Sannu da zuwa, don Allah mu je, time ya tafi, ina son na dawo da wuri." Ok, dama yanzu nake tambaya. Don Allah mu je kawai. Tana faɗa tuni ta yi gaba tana rataye bel nata suka fice. Fauzi kuwa sai haki take, abin ya taɓa mata zuciya. To ina za su je? Ko dai gidan malamai Mina za ta kai Kadi ne? Dafe ƙirji ta yi ta nemi waje ta zauna. Gaskiya kwana 2 ɗin nan ta fara sakaci da yawa. Gashi har bakin mutane ya fara buɗuwa akan kiranta maciya amana. Ya zama dole ta sake zuba kuɗi a rufe bakin mutane. Da wannan tunanin ta kwanta. Amadu da Siyam dai ana can ana yawo cikin birnin tarayya. Ba su koma gidan ba, suna ta baje kolinsu a gari. Tana zaune kenan sai ga call ɗin Mina. Ta yi picking suka gaisa, ta nemi address nata. Nan kuwa ta faɗa mata, ta ce mata suna hanya. Yanzu nan Aisha ta fara murna. Bayan like 40 minutes suka iso, ta fita a guje suka rungumi juna. Yazid na kallon ball nasa hankali kwance. Khadija ta ƙare wa falon kallo ta ce, "Kai, masha Allah. Sister, gidanki ya yi wallahi, Allah ya sanya alkhairi." "Gidanmu dai anti, ba ni kaɗai ba ce." Waro ido ta yi ta ce, "Kar ki gaya min mayyar za ta dawo nan ɗin ma. Ta ma tafi kwaso kayanta, za ta dawo nan gaba ɗaya. Hasbunallah, kai na miki baƙin ciki ya sau. Wannan munafukar ta dawo ai kin shiga uku. Da wannan uban sanyin jikin naki babu zafin nama ba baki." Mina ta ce, "Wallahi shi yasa ban son mamma ta auri mai mata. Dan na san ba za ta iya ba, tana da mugun sanyi. To ya zan yi? Don haka Allah ya yi. Dalla can zaƙewa za ki koyi kissa." Dariya Aisha ta yi, nan Kadi ta fara ba su labarin cikin nata da irin yadda Fauzi ke shiga da fita don ganin ta zubar mata da shi. Taɓe baki Aisha ta yi ta ce, "Wato ita dai ba za ta canja hali ba, Allah ya shirya. Wannan kuwa anya za ta canza? Yanzu fa ta koma bin maza, ina ji wallahi na sha jin tana waya da su tana tambayar ina za su haɗu." Salati Mina ta yi ta ce, "Yanzu da auren nata kuma ta koma bin maza, ya salam. Me Fauzi take so a duniya? Kina tunanin haka za ta zauna ne? Namiji ya gama zina da kai ya dawo ya aure ka. Ku zauna lafiya, ai kin san ba banza ba ko? Gaskiya dai akwai abin dubawa cikin lamarin nata." Tashi Aisha ta yi ta kawo musu abinci da lemu. Suna sha suna hira. Don idan 4 ta yi ku gaya min na kama hanya. Kin san fa ke dawowa kuma ban faɗa masa ba. Da mamaki Aisha ta kalle ta ce, "Yanzu gidan nawa ne Abi zai hana ki zuwa? Ke kin san kalan kishin ki da yake kuwa? Wallahi Abi na ƙaunar ki Aishu. Kawai maƙiya ne suka raba tsakaninku. Don ya ji haushin auren nan naki ba kaɗan ba. Ya ce bai yarda na taka gidanki ba, yana jin haushin mijin." Na ce ka ji munafunci Abi kenan. Allah I'm serious yana ƙaunar ki, har yanzu ni tausayi yake bani. Wani lokaci idan ya fara zancen ki Allah. Haka dai suke ta tattaunawa. Suka tattauna akan yadda za ta zauna da Firiti, sai tufo suka mata sallama za su wuce. Turaruka ta haɗa musu da kayan kwalliya, suka mata godiya suka tafi. Ƙarfe 5:25 Din ya kira ta a waya yana ba ta haƙuri akan rashin dawowarsa gida. Ya ce yanzu suka gama, yana son ta shirya tare da Yazid su same su a can waterfall. Kashe murya ta yi ta ce, "Haba rabin raina, yau kan ka gaji da yawa, da ka bari kawai sai gobe." Daga nan ɓangaren ya amsa da cewa, "Kawai ki fito Aisha." Ok to. Turare ta fesa, ta ɗauki ATM da waya da kuɗi. Sannan ta shiga app ɗin Bolt ta yi booking musu mota. Yazid na falo ta same sa yana sanye tiri da tiri-kwata. Har cikin zuciyarta take ƙaunar Yazid. Da za ta samu a bar mata shi da ta fi kowa murna. Let's go yaron Ukti. Murmushi ya yi don yanzu ta fara koya masa Hausa. Hannunta riƙe suka fito, ta kulle ƙofa a bakin gate, ta tsaya daga gefe tana jiran isowar bus ɗin. Security ya iso yana mata sannu da fitowa cike da girmamawa. Haka ta amsa, bayan few minutes motar ta iso. Haka ta kama hannun Yazid suka fice. Filin ya cika maƙil da manyan motoci, tun daga nesa kake hango su, babu parking space. A hankali suna wucewa cikin jama'a, sai kallon su ake don sun matuƙar yin kyau, musamman Yazid. Aisha kuwa half hijab ɗin da ya siyo mata ta ɗora saman abaya irin Malaysia. Waya ta yi ta faɗa masa inda suke. Ya ce gashi nan cikin mota yana zuwa. Bayan few minutes ya iso, yana zuwa ya riƙe ta a kafaɗa ɗaya, hannun kuma ya riƙe Yazid. Sun yi matuƙar kyau a haka. They look so perfect.
Da haka ya biya gate fee suka ƙarasa ciki. Bayan ya fito ya sake shiga wani wasa da iri-iri Yazid ba inda bai shiga ba. Suka gabatar da sallah suka koma ɓangaren cin abinci. Ya musu ordering suka koma gefe. A taƙaice dai sun yi spending time sosai wajen 10 na dare kafin suka koma gida. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.